Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Idan yau ne farkon zuwa mutum ka wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Alhamdulillah, to yau ga mu ɗauke da wani mujarrabin wato mallaka, mallaka ta fitar hankali, mallaka mutum. A wannan mallaka ke kira da madalayira ko da mutum da yake wato idan mutum na son ya mallaki mace ko kuma mutum na so ya mallaki namiji wadda take ta gudu gidan mijinta, ko kuma mutum ke so ya auri mace, to wato an yi an yi wanda a shawo kanta, to lalle kuma kanta na sama, ba ta son ta ji maganar da ake faɗa. Idan an juya ta hakan, to ita ma ta juya haka, ko kuma mutum ne ke son wato ya ci bashi ne, to bashi ya ɗan yi mishi nauyi haka, to shi kuma baya son ya biya wannan bashin ko kuma bashi da hali yanzu ya biya, to sai dai anjima. To ko kuma wata shari'a ne wadda ake bin mutum wato ya fitar da wannan shari'a daga police station, to shi kuma ya ƙiya. To wadda aka yi aka yi aka yi gaba ɗaya, to an buga nan an buga nan shiru. To insha Allah wannan sirrin a yi, ko kuma wato namiji ne wato ya zo da maganar aure, to gashi gashi dai sai ya kuma sake juyawa kansa baya haka, to sai ja baya. To ko kuma mutum ne da yake ubangida kana aiki, kana harka da shi ƙarƙashin shi, to wato shi kuma baya son yana aiki da maganarka, to kana son ka mallake shi, to wannan duk ana yi. Abin da ya danganci mallaka gaba ɗaya duk ana yi insha Allah, amma a ji tsoron Allah wurin aikata wannan aiki. Domin insha Allah idan wannan sirri kai da mutum, to sai dai lahira, eh, sai yadda kai da shi. Allah ya sa mu dace. To yadda ake wannan aikin wato ana samun wuƙa irin ta 'yan kwale-kwale, ana samun jan zakara. To da wannan wuƙan nan da a yanka wannan jan zakaran, to sai a tare jinin ta, sai a rubuta wa galli yadaihi zukurati rama katalahu. To insha Allah ta haka ake rubutawa. Eh, to idan an rubuta wannan ayan akan wannan wukan gaba da baya duka gaba ɗaya, wato gefe da gefe kenan ake rubutawa, to wannan ayar kenan. To idan an rubuta haka, to sai a rubuta sunan wanda ake so a mallaka kenan. Idan kuma an sa ka aikin, ka rubuta sunan wanda ke so ya mallaka da wanda kake so a mallaka. To insha Allah, to idan an rubuta hakan, to sai a shafa da wannan tularen, wato tularen zafaran na ruwa, wani ƙaramin kwalba hakan. Eh, insha Allah baya da tsada. Sai a haɗa da suluma a shafa, a shafa, a shafa. To idan an shafa, to aiki ya kammalu. Sai a kawo ragowar likkafani haka. To sai a ɗore shi kamar yadda kuka ga na lauye shi hakan, to haka kuma za a yi shi haka. To idan an lauye hakan, to sai a ta samu wato makabira insha Allah. Eh, makabirta kenan. Sai a tai mutum ya yi Allahu Akbar da farko, sai bismillah. Allahu Akbar na biyu sai salati ga annabi. Allahu Akbar na uku sai yi niyya. Allahu Akbar na huɗu sai yi niyya. Allahu Akbar na biyar sai niyya. Sai salamu alaikum. To sai ya haƙa rami, ya yi niyya, ya binne wannan abun. To bi iznillahi ko mutum ko waye, ko da gidan Fir'auna yake, ko da ɗan Fir'auna ne, ko da ɗan amana ne, insha Allah sai an mallake shi. Eh, insha Allah. Amma a ji tsoron Allah wajen aikata da wannan aiki. Domin saboda wannan aiki dai shi insha Allah aiki ne na take yanke, kuma insha Allah ba a yin shi ba ci nasara ba. Allah sai dai mu dace. Allah rufa mana asiri. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.